Yanzu ku duba Malam Albani. Malam Albani yana kurkuku a ɗaure lokacin da aka yi masa wancan sharri, yana gidan yari. Wasu daga cikin ɗalibansa irin su Malam Abdulra'uf sun je gaishe shi, sai ya ce in kun koma gida ku taho min da naira kuɗi naira 75,000. Yana gidan yari fa, yana ta kansa tukunna. Aka kawo masa, suka ce, ya ce shi da Abdurra'uf ya ce wallahi ya ji dai maganar kuma ya ɗauka, amma yana ta tunanin mai malam zai da kuɗi a gidan yari. Ya ce amma haka suka je suka kawo masa kuɗin. Ashe 'yan gidan prison ne wanda suka zauna tare. Sai a cikin hira sai ya tambaya, kai meye ne matsalar ka ne? Ya ce wallahi malam akan 10,000 aka ɗaure ni. Ya ce me sunan ka? Ya ce wani kaza, sai ya rubuta. Wani kai kuma fa? Wallahi malam 15,000 ne, sai ya rubuta. Shine ya rubuta list ɗin waɗannan yara. Shine da aka zo sai ya ce a kawo mar kuɗin, ana kawowa, shi fa yana ɗaure fa, amma kuma yana sunta wasu. Allahu akbar. Yana ɗaure amma yana me? Yana sunce wasu. Bayan da aka kawo sai ce wannan kuɗin sun yi kaɗan, a ƙara kawo masa ninkin su sau biyu. Aka sake kawo masa 100,000 da ya sake zuwa gaban shi controller na prison ya ce wane da wane da wane da wane su ma na biya musu duk a sake su. Waɗanda ba sa samun abinci sai nemi excuse a gurin ma'aikatan prison ɗin, sai ya aika da kuɗi waje, sai a yi odar abinci. Odar abinci sai ce kowa a raba a bashi. Haka ya dinga yi a prison. Ranar da aka zo belinsa za a fitar da shi don aje a ci gaba da shari'a, sai ga 'yan prison suna kuka, suna cewa sun rabu da ubansu. Tun da suka zo prison ɗin suka ce ba su taɓa ganin mutumin da ya zo ya nuna tausayinsa, ya nuna jin kansa, ya nuna alhininsa akan damuwarsu ba in ba Malam Albani ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Saboda karkare na aikin alheri, kai zai maka rana. Wallahi tallahi ba wayo da dabara ga duk mutumin da ya samu dukiya amma yake tsumulmularta baya iya taimakon mutane da addini da ita. Ba wayo ko dabara a gurin wannan, ya yi wa kansa asara. Malam Ja'far alaihi rahmatullahi almutatabi'a, ranar da ana wahe gari zai rasu, kyauta yayi ta kuɗi kusan naira 50,000 kyauta. A ranar da zai rasu, ana wahe gari da asuba zai rasu, yayi lacca da daddare iwar haka, da asuba za a zo a harbe shi. Akwai wani ɗaya daga cikin ɗalibansa, ina ga ko aure ne ko suna ko wani a makamancin haka. Wannan ina cewa na ya kaza, ya ce wallahi za a yi kaza. Ya ce to ka zo ka bayan na koma gida ka zo ka karɓi sako. Yana zuwa ya ɗauki naira 50,000 ya bashi, shi kuma da asuba aka kashe shi. Idan kana aikin alheri, kana ayyuka na daraja, Allah sai ya ƙi ka mutu in ba akan irin wannan aikin ba. Amma idan ba ka yi, to sai ka jangwalo wata masifa, sai Allah ya turo ma ajali kuma. Sai ya zama aikinka na ƙarshe da kai shine wannan masifar da ka jangwalo. Jama'a kuna fahimtar magana? Saboda haka mu yawaita ayyukan alheri, mu yawaita abubuwan daraja da zawo wa kanmu kima a gurin Allah, sai Allah ya agaje mu, Allah ya agaje mu gaba ɗaya. Wannan duk da yasa ne maganganun nan shine wannan aya ta cikin suratul Layl, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna, Allah ya ce fa sanyassiruhu lil yusra. Wallahi za mu sauƙaƙe masa zuwa ga sauƙi. Don haka wannan kyauta da sadaka da mutane suke rainawa da taimakon addini, an ce ka taimaka, wallahi mutane su daure. Akwai bayin Allah da Allah ya musu baiwa, suna da shi kuma suna taimakawa. Amma akwai waɗanda wallahi malam suna da wayo da dabara na banza malam, wayo da dabara na banza wanda ba zai kai su ba. Domin abin da zai baka mamaki, irin dukiyar da al'ummar mu take ciki, amma kuma al'ummar mu tana cikin wahala. Abin akwai abin takaici. Dukiyar da al'ummar mu take da shi, amma mutanen mu suna cikin wahala, wannan ba karamar masifa bace. 'Yan siyasar mu suna da kuɗi, shugabannin mu suna da kuɗi, 'yan kasuwar mu suna da kuɗi, ma'aikatan gwamnatin mu suna da kuɗi, Mutane da yawa Allah ya dankara arziki a ƙarƙashinsu, amma na kewaye da su kuma suna fama. Wannan abun akwai ban haushi da takaici da kuma rashin sanin muhimmancin dukiya. Domin menene duniyan ne, meye dukiyar? Innamad duniya ta'amun wa sharabun wa manamun, fa idza ma fata hadha fa ala dunya salamu. Duniya abinci ne da gurin zama da abun hawa. In dai ba wannan to duniya aikin banza ne. Iya waɗannan su kaɗai za ka yi da dukiya, sauran wallahi sai dai ajiya da ƙyale-ƙyale. Haka ne ko ba haka ba? Sai ajiya da ƙyale-ƙyale kawai. Ka zo ka kalli gidan ka ji daɗi, ka kalli motocin ka ji daɗi, ka kalli kamfanonin zuciyarka ta ji daɗi. Kana tunanin nan da shekara kaza ba kai ba talauci. Iya wannan amfanin da kuɗin zai ma kenan. Banda wannan sai dai in ka ci ka ƙoshi dole ka haƙura ai ka kwanta ko? Komai girman gida kuma dole ka raɓe a ɗaki ɗaya ai ko? Komai yawan motoci dole ka hau ƙwaya ɗaya ai ko? Haka ne ko ba haka ba? Iya abin da dukiyar za ta ma kenan. Banda wannan ba abin da za ta yi ma, sai dai ka kalla ka ji daɗi a ranka. An jima ka ji wayarka ta yi motsi, ka duba ka ga alat ɗinka, miliyan 50 ɗin nan tana nan a kwance, ka ji ranka ya kwanta. Shine kaɗai amfani da dukiyar za ta yi ma. Amma da za ka daure ka zara ɗaya daga cikinsu ko biyu daga cikin 50 ɗin nan, ka ƙirga bayan Allah ko mabukata, ka je ka yi musu alheri, wallahi tallahi sai kai kanka sai ka ji nutsuwa a cikin ranka. Magabata ba sa iya haƙuri da ajiyar dukiya a gurinsu, ƙoƙari suke suna raba bayan Allah, suna ainihin wato rufawa kansu asiri. Ku duba dai irin taimakon da Malam Albani yayi. Daga cikin ɗalibansa suke cewa ba su san cewa da yawa daga cikin ɗaliban makarantar Malam Albani wallahi malam ne yake biya musu kuɗin makaranta ba sai bayan ya mutu. Kuma idan ya tashi ba zai kira shugabannin makarantar ya ce hedi masa to kar ku karɓi kuɗin makarantar wani ba, a'a, shi zai zara kuɗin a aljihun shi ya ba wa yaron ya ce ka je gurin hedimasa ka biya. Wallahi tallahi malam. Don haka ba wanda ya gane cewa shi yake ɗaukar ɗawainiyar sai ranar da ya mutu ne. Sai aka zo aka sami yaron, wani ya har yanzu ba ka kuɗin makaranta ba? Sai yaro ya fashe da kuka. Me yake faruwa? Sai ya ce dama ni malam Albani ne yake biya mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi rashi wallahi, an yi rashi. Wanda suka kashe malam Albani ba san wa suka kashe ba. Akwai malamai a cikin Zaria wanda sun jima suna karantar da jama'a, amma da ke Allah bai ba su shahara ba, Allah bai ɗaukaka su ba, sai ya zama ƙananan buƙatu suna gagararsu. Malam Albani haka yasa ya dinga bi yana ɗaukar list ɗin sunayen malaman nan, yana ɗaukar sunayen list ɗinsu, sai ya zo kawai sai zana su, sai ya musu bota duk ƙarshen wata. Wallahi a cikin dukiyar shi duk ƙarshen wata sai ya tura naira 15,000 gidan wane ya ce a yi cefa ne, wane ‘'ya'yansa kaza, sai ya tura 20,000. Wallahi haka ya dinga bayan Allah nan malam. Duk ba a san yana yi ba sai bayan ya yi me ya mutu. Yasa su kansu ɗalibansa suka ce abin da malam Albani yake yi wallahi ba za su iya ɗaukar shi ba, sai dai su iya abin da za su iya, amma irin aikin da yake yi wallahi ba za su iya ba, ba su isa ba. To shi yasa ka nemi arziki amma da manufa, ka nemi arziki amma da me? Da manufa. In dai irin wannan arzikin ne to Allah ya bawa duk wanda yake nema, saboda arziki ne wanda kowa zai amfana da shi. Amma a ce arziki daga kai sai matanka da 'ya'yanka, wannan masifa ce, bala'i ne akan ka bawan Allah. Allah ya yi mana.